In aka dubi ta ɓangare ɗaya na ita kuma mace a matsayinta makiyayiya a cikin gidan mijinta da 'ya'yanta da kishiyarta da mai aikinta da sauran waɗanda suke tare da ita, nan ma wajibi ne a kanta ta kiyaye irin waɗannan haƙƙoƙi, domin Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tambaye ta a kai. Haƙƙin mijinta shine ta masa biyayya, kuma akan abin da bai saba wa umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala ba, ta tsare dukiyarsa da mutuncinsa ko da mutuncinta, ta kare mutuncinta, ta kare mutuncinsa, kuma kada ta fita sai da izininsa, kada ta bar wani wanda baya so ya shiga gidansa ko ya zauna a wurin zamansa a kan shimfiɗarsa, da dukkan wato haƙƙoƙi waɗanda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zayyana. Mace za ta bi dukkan matakan da wato suka dace domin ta sami yardar mijinta, ta ƙarfafa soyayya da ƙaunar da ke tsakaninsu. A matsayinta na mai kiwonsa a yanzu ita ce mai kiwonsa ta ɗaya ɓangaren, shi makiyayi ne yana kiwonta, ita ma makiyayiya ce tana kiwonsa. Kiwonsa da take yi za ta yi la'akari da me yake so na daga abincinsa, na daga abin shansa, na daga halaye, na daga lafuzza, na daga tufafi ma, na daga ƙanshi, na daga tsafta. Menene abin da ya fi so don ta kiyaye waɗannan? Menene abin da ya fi ƙi? Ta karance shi, ta kiwace shi domin ta san ababen da ya fi ƙi, sai ta ƙaurace wannan. Sai ka ga cewa in an kiyaye waɗannan, zaman aure zai yi nisa, zai daɗe ba tare da kaji wato wani hayya hayya ba, ba fushi, ba tsegumi, ba kai ƙara wajen iyaye, ba yin yaji, ba wani abu daga cikin wato waɗannan matsaloli waɗanda ake ta fama da su a gidaje da yawa.